Allah Bizo, ni ban yi tsammani ba zan huto ina magana. Har yau gani cikin talabijin ina gwada kaina, huskata ana gani na ina magana. Cani ni na kare ma a ga huskata saboda bani magana. Ka san dalilin da ya kani anan?
Kwarai kuwa.
Abin da ya kani Yamai ba wani abu ne illa cikon shekaru 2 na CNSP. Na ce wallahi Amurka nake ko zan biyan jirgi na in zo Yamai. Ka gane ko? Kuma na biya jirgi na in koma.
Haka ne.
In dai shiga wannan bikin. Saboda alheri ne muke gani.
Kwarai.
Saboda yawancin ma'aikatan gwamnati an san wace jam'iyyar siyasa suke biya da. Kuma har yanzu suna ma jam'iyyunsu aiki.
Kwarai. Kuma su sun nace dole sai an komo demokarasi.
Sai an komo demokratiya. Allah tsine mata. Ka Allah Ubangiji ya maida mu gare ta.
Ku danna subscribe sannan ku danna mana alamar ƙararrawa domin ci gaba da kasancewa tare da mu a koda yaushe.
Tofa turkashi. Masu sauraro, barkanmu da warhaka, barkanmu da kasancewa tare da ku a karan farko cikin wata tattaunawa ta ido da ido tare da ɗan gwagwarmaya Muhammad Ataka daga sashin Hausa na Télé Sahel, gidan talabijin na ƙasa, wanda suka gudanar da wata tattaunawa ta musamman tare da ɗan jaridan nan Alhaji Bizu Abubakar, daidai a cikin fafutuka na kawo goyon baya ga gwamnatin CNSP tare da kishin ƙasar Nijar. Bayan darasa a birnin Yamai makon da ya gabata, kamar yadda muka sani, domin halartar sha'anin cikon shekara 2 da kama mulkin shugaban ƙasa Janar Darme Abdurrahman Tchiani. Wannan tasa ya taso daga ƙasar Amurka ya zo jamhuriyar Nijar, mahaifarsa a bar alfaharinsa, daidai a ƙoƙarin Muhammad Ataka na ganin komai ya tafi yadda ya dace a lokacin da ya dace a ƙasarsa Nijar. Jim kaɗan bayan saukarsa sai gashi ya bayyana a gidan talabijin na ƙasa domin tattaunawa ta musamman kafin komawarsa Amurka a halin yanzu, kamar yadda muka sani. To masu sauraro, a yanzu haka ba za mu cika ku da surutu ba wajen kawo muku kanin tattaunawar, domin na san al'ummar wannan tasha ta mai albarka ta Hausar mu TV a gaggauce kuke domin gani da kuma jin yadda ta wakana a cikin wannan tattaunawa mai matuƙar mahimmanci. A don haka sai mu haɗu da ni da ku mu gyara zama domin saurarar cikakke hirar tare da ɗan gwagwarmaya na Baba Cani, Muhammad Ataka Gwarzo. Fatanmu dai har kullum Allah ya tishe mu alkhairi, Allah ya mana gamdakatar, Allah kuma ya ƙara dafawa ya kuma taimaki wannan gwamnati mai albarka ta CNSP ƙarƙashin jagorancin Janar Darme Abdurrahman Tchiani. Masu sauraro, da wannan zan ce sai mu sha kallo lafiya.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barkatuhu. Masu kallonmu da sauraronmu, barkanmu da warhaka, barkanmu kuma da sake saduwa da ku a wannan fili namu na zauren tattaunawa a nan sashen Hausa na Télé Sahel. Inda kamar yadda kuka sani, lokaci zuwa lokaci mukan gayyato 'yan ƙasa domin tattaunawa da su akan fannoni daban-daban na rayuwar ƙasarmu, saboda mutane su laƙanci wannan sabuwar tahiya da muke ciki, su fahimci manuhohinta, sannan kuma su santa inda za su kamawa domin ba da tasu gudunmuwa don mu samu mu gina ƙasarmu Nijar akan sabon tafarki. Dangance da haka, a yau ɗinnan baƙonmu na wannan karo shine Mohamed Ataka. Mohamed Ataka da yawa suna jin sunan shi, wasu sun san shi. Tsohon ɗan jarida ne da ya zamana a nan wato gidan rediyo da talabijin na ƙasa na Télé Sahel. Bayan haka kuma ya tahi Amurka, inda wato ya koma da zama a can, yanzu kuma ya kawo mana ziyara a nan Nijar. Muhammad, assalamu alaikum.
Alaikum assalam Alhaji, barka da warhaka.
Barka mu dai.
Barka ka dai.
Gashi Allah maɗaukin sarki ya kawo ka a gida Nijar, ka zo ka tarar da 'yan uwa aminan arziki duka, har gashi ma ka zo ka kawo mana ziyara a nan wato gidan rediyo da talabijin na Télé Sahel. Da wato da farko dai ina so ka gabatar da kanka zuwa ga masu kallon mu da sauraron mu, saboda da yawa waɗansu sunanka kawai suke ji ana cewa Muhammad Ataka, Muhammad, waɗansu surtu musamman ma wato matasa dai yanzu banda sunan ma ba su san ka ba. Wane ne Muhammad Ataka? Wace rawa ka taka a cikin sha'anin jarida a sashen Hausa a nan Nijar?
Na gode Alhaji.
Na.
Na farko dai sai in gode ma Allah, saboda duk abin da za ka yi ka gode mishi. Shi da ya bani damar zuwa a nan, damar zuwa gida nan Nijar, ko da ke ina zuwa ina komowa, ina komawa.
Da ya bani damar zuwa a wanga zauren. Wanga zauren babban tarihi ne gare ni.
Ƙwarai.
Wanga zauren ya hore ni, Malam Bizo.
Na'am.
Sanin da mutane suka mani albarkacin wannan zauren ne, nan na girma, nan na koya aiki.
Haka ne.
To sai in ce na gode ma Allah. Bayan shekara 22 gani cikin wannan zauren ina magana.
Ƙwarai.
Ai sai a gode ma Ubangiji ko?
Ƙwarai, ƙwarai, ƙwarai. Allah abin godiya.
Babbar baiwa ce.
Insha Allah. Ƙwarai.
Kamun in faɗi ko ni wane ne, za ni gode ma kai Alhaji Bizo bisa fifita sashen Hausa da kai a yau a nan gidan rediyo da talabijin.
Na'am.
Allah saka ma da alheri.
Amin, amin. Ina godiya ni ma.
Ina gaida Director General na wato RTN. Na so in ce ORTN, mu ORTN muka sani.
Kuka sani, eh.
Ka gane ko?
An sake.
Abin ya sake. Abdullahi Kulbali.
Na'am.
Da kuma Alhaji Usman Ibrahim, director na talabijin. Wane ne Mohamed Ataka? To, wanda dai bai sani ba, duk wanda aka haifa a 2003 da wuya ya sani. Amma a 2003 in kai kana da shekara wajen 15, 16, ka san ko wane ne ni.
Ƙwarai.
Yawanci sukan ji ni ba su san ko wane ne ba. Eto, Allah ya sa yau gani na zo gida ina magana a cikin talabijin. Na fara aiki a RTN a watan Oktoba shekara ta 1978.
Masha Allah.
Shi ne muke cewa 1978.
78 a turance.
Lokacin da na fara aiki gidan rediyo za a ca.
Muryar Sahel.
Muryar Sahel.
Haka.
Amma a cikin jiha na fara. Da na fara ban fara da magana ba. Ina yi aiki abin da ake ce ma opérateur de son. Technicien na masu Yawwa.
mai ɗaukar sauti, wannan mai gyara sauti.
Daga nan ne kaɗan-kaɗan shawar magana ta shige ni. Sai na fara magana. To har lokacin da ya kai ma'aikatar ORTN ta horar da ni cewar yanzu kawai magana, yanzu za ka shiga aikin jarida.
Haka.
Na fara Agadas, na tahi Damagaram, na kuma nan birnin Yamai a shekara ta 1992, 1992. Na yi aiki har zuwa shekara ta 2023, a lokacin nan na tsaida. Da na tsaida, tahiya ta kama ni. Kana taka Allah na tashi.
Haka ne.
Sai na tahi ƙasar Amurka da zama. Zama ya kama ni. Inda Allah ya ce kuma nan ne zaka zama, baka da wata magana.
Haka ne.
Sai na zama na ƙasar Amurka shekara yanzu 22 kenan. Amma duk da haka, Alhaji Bizo, ina zuwa ina zawwa.
Gida tsohon ƙashi.
A'a, ba ta yiwa ne. Da Allah ya bani takardun zama ƙasar Amurka, na zamanto wato ina iya huta kowane lokaci in shiga. Lokacin da na fara zuwa nan gida, ina zuwa ina komawa. Wannan tilas ne.
Haka ne.
To kaji, da na yi aiki a nan gidan talabijin da rediyo, sai in tuna maka wani abu. Allah shi kan musulmi.
Amin ya rabbi.
Allah ya rahamci duk wanda suka riga mu.
Amin, amin.
Mu kuma Allah ya kyauta makomar mu.
Amin, amin.
Za ni tuna da Alhaji Haliru Bakwai.
Allah ya ji kansa.
Kaɗan gafarce da kaɗan, ka gani.
Haka.
Ka san saboda idan aka maka abu ya kamata kad ka manta. Na yi aiki a cikin gidan nan, Alhaji Haliru Bakwai ya kama mini ƙwarai da gaske.
Masha Allah.
Ni ba Bahaushe ba ne. Ban sha nonon Hausa ba. Ban gadi Hausa ba. Amma da na sa kaina, Allah ya sa ina tare da mutane. Saboda aka ce girman kai rawanin tsiya.
Ƙwarai.
In ka duka ma wada, sai ka tashi da tsayin
ka. Ba.
A lokacin da nake aiki da marigayi, muna aiki sashen Hausa. Duk abin da na gani na kasa, sai in tuntube shi. Alhaji Kaka ne shi ke gaya mini.
Ce gashi gashi.
Zan ba da wani abin tarihi yau a cikin gidan talabijin saboda mutane su sani. Mutane masu wasan kale-kale Suna ji a cikin rediyo Murya ta Harewa ana sa kale kale, ka ji daɗin wasa, ka ci more shi. Har yanzu ana sawa aiki. Zan baka tarihin wannan. Shekarar da Kale Kale Femini zai zo a nan, ni Ataka aka ba takarda, aka ce mini ni ne za ni rubuta générique na rubuta shi da Hausa in fassara Le plaisir de jouer, la joie de gagner.
la joie de
Aka bani can Voix du Sahel. Awa 4 na yi.
Kana ta tunani.
Ina nema yadda zan fassara shi.
Ta ƙi zuwa.
Ta ƙi zuwa. In yi zufa, in huto, in komo. Sai na yi jira Haliru Bakwai ya kamata ya zo ya ba da labarun ƙarfe 2:30 a can gidan rediyo. Ina zama da shigowar shi ya ce, "Ataka, lahiya?" Ya ce, "Haba Alhaji Diban." Ya ce, "Ya kake zo haka?" Na ce, "Alhaji Diba, takardar ga Le plaisir de jouer, la joie de gagner, tun da sahe nake neman in fasara na kasa." A cikin segon 5 ya ce ma, "Ataka, rubuta, ka ji daɗin wasa, ka ci more shi."
Kawai.
Sai da gashin jiki na tashi.
Ƙwarai.
To wanda ya iya abu ya iya. Na yi aiki da shi ya kama mu, Allah ji kanshi.
Amin ya rabbi.
Na yi aiki da marigayi Alfazazi, Allah ji kanshi.
Amin.
Na yi aiki da su da dama. Kenan gidan ga ni babban tarihi ne gare ni. Sai in gode ma Allah, in gode ma mulkin Cani.
Masha Allah.
Saboda in ba da mulkin Cani ba, ni ba na zo talabijin a yau in gwada kaina kuma ina magana fa. Ko da yake ba mu shiga wannan ba, ka tambaya ko wane ne Ataka.
Eh, haka ne.
To shine nake ga mutane, bayan da na bar wannan aiki na tafi Amurka na kama zama, yanzu ina can raye. Alhamdulillah, sai a ce alhamdulillah. Ina Amurka, ina raye, ban da wata matsala.
To masha Allah. Yanzu kuna can Amerika, sai kuka ji a shekara ta 2023, yau shekara 2 kenan, ranar 26, an ce an yi juyin mulki a Niger. Kuma juyin mulkin sai ya sake salo, ya koma juyin juya hali. Saboda ana so 'yan Nijar su sake halin su, a sake halin tsari, a sake jagoranci, halin zamantakewa ta kowane fanni mu sake, saboda a gina Nijar sabuwa. Ya kuka ji da kuka samu wannan labari?
Eto, lalle lokacin da muka ji labari an yi juyin mulki, saboda ni na ga juyin mulki da dama na soji. Ranar da muka tashi da safe muka ji ai a Nijar akwai tashin hankali, ana nan Bazoum an tsare ba abin da bai huto ba. Mun gani talabijin ta nuna wurare da dama mutanen tarayya sun huto ana abin ga kai dai ana marche da menene. Muka ce to sai mu dakata mu gani.
Mu ji ya za ta kaya.
Alhaji Bizo, sai ranar da muka ga déclaration kin CNSP da ta fito, na ce to ni irin wannan sanarwa na saba ganin ta. Sojoji su zo su yi magana,
su ce mun ƙwace mulki.
Mun ƙwace mulki, constitution an yi kaza, assemblée an roshe. Na gani ba so ɗaya ba so biyu ba so uku ba. Na gani. Na dakata. To bari mu gani.
Wace alƙibla za a ɗauka?
Yawwa, sai ranar da kuma na ga shugaban ƙasa ya hoto ya yi jawabin shi na farko.
Na'am.
Na kashe kunne. Na saurari dalilan da suka sa ya yi juyin mulki.
Na'am.
Da na ji dalilan da ya sa ya yi juyin mulki, na ce to kai wanga fa ya sha bamban da wa'yancan da na sani.
Na'am.
Saboda da ya magana ya faɗi. Na farko dalilin juyin mulki shine rashin kwanciyar hankali, ta'addanci da ya ƙi ci ya ƙi cinyewa a ƙasar nan.
Na'am.
Na biyu, wato al'amarin tattalin arzikin ƙasar nan da ya gurɓace, ya faɗi.
Gurɓace.
Kai dai jawabin nasa, na ce wanga jawabi yana da ma'ana.
Na'am.
Na yi jira, ban fito ba na fara magana. Sai da na ji an fara huddo sanarwowi, CNSP yana hutowa, yana huddo sanarwowi daban-daban, matakai ɗaya, ɗaya, biyu, uku ana yi. Na ce to ga wata tahiya sabuwa.
Ƙwarai.
Daga wannan lokacin ne na ce to ƙasar mu a yau fa, ina ji Allah ya ceto ta. In dai wannan abin da suka faɗi, wannan tafiyar ita ce za su sa gaba, ita za su tabbatar da haka. To wallahi ni da ke cikin duhu zan huddo kaina a cikin haske.
Masha Allah.
Daga bakin wannan ina ji bayan da aka yi wata ɗaya ko biyu, na huto ina magana bisa yaren gizo.
Eh, haka.
Na ce bari in kama ma mutanen nan.
Taka gudunmawa kenan.
Tawa gudunmawa ke kenan.
Daga can Amurka kake?
Eh, daga can nake yi.
Na'am.
Kuma na ga wata baiwa Ubangiji, ban taba ganin 'yan Nijar sun huto da fifi su goyi bayan gwamnatin mulkin soji kamar irin wannan.
Ba a taɓa yi ba.
Taron da na gani tun da Allah yi ni, abin sai ƙara bani kuzari. Gaba ɗaya Bizo da aka fara ɗaukan matakai, sai na ce to abin ya kai inda ya kai. Da na shi an huto an ce gwamnatin CNSP ya ɗauki matakin tsere duk wata hulɗa ta fannin tsaro tsakaninmu da ƙasar Faransa.
Na'am.
Na ce to kaji wadda 'yan Nijar suke jira tun ba yau ba.
An so sa inda ke musu ƙaiƙayi ba.
Yawa, 'yan Nijar ai tun yaushe abin ya sha musu kai.
Ƙwarai.
Karewa da karau. Ambasadar na ƙasar Faransa ya ce shi wannan mulkin bai san shi ba. Bai yarda ba, kawai wai almara ce. 'Yan Nijar suka tashi suka ce wallahi ba almara ba ce. Sai da aka tare su. Suka je suka kona, suka ce masa ba gidanku ba ne, nan Nijar ne, ba gidanku ba ne.
Ƙwarai.
Ya kiya. Ko?
Haka.
Sojoji masu bindigogi da jiragen yaƙi su ma aka ce suka ce ba su tahiya. 'Yan Nijar suka je suka yi tsaye suka ce wallahi tahiya za ku.
Duk da suka ga uwar bari ai duk sun tafi.
Yawa. To wannan ababen
Na'am.
sun faranta mana da rai mu da ke da ƙasar waje.
Haka.
Muka ce ga wani mulki a yau wanda ya gane cewar matsalar Nijar Faransa ce. Faransa ce.
Na'am.
Shekara fiye da 60 da take mulkinmu, saboda Faransa ke mulkinmu.
Na'am. Haka ne.
Alhaji ka abin nan.
Haka ne.
Mutanen ga suka zo suka tsaye da wannan abin. Ka gane ko?
Haka.
To duk ɗan Nijar wanda ke ƙasar waje wanda a yau ya nuna cewa bai jin daɗin wannan tahiya, Alhaji Bizo, a bincika a gani wace irin tahiya ce yake jira ai. Ga tahiyar da za ta baka 'yancin kanka.
Na'am.
Ga tahiyar da za ta tabbatar da tsaron ƙasar mu a yau. To wannan ababen duka, Alhaji Bizo, su suka samu muka fito muna kawo goyon bayan mu, saboda shi kaɗai muka iya gudunmawa ce wadda muka iya ba da kenan.
Haka ne.
Ka gane ko?
Na'am.
Wannan shine nake so in ga bayan wannan a cikin hiranmu za mu dawo bisa wato matakan da ababen da
Daga ciki kamar misali yanzu idan aka ce ka buga raskwana tun da yau shekara 2 kenan. Gobe idan Allah ya kai mu 26 ga wannan wata, wato shekara 2 cif. To idan aka ce ka buga raskwana ta alfanun da Nijar ta samu a ƙarƙashin wannan juyin juya hali da aka yi, wani ci gaba aka samu, wani fanni da wani fanni kai ka gano cewa wannan abin ya haifar da alheri sosai a ƙasar nan?
To, ni yanzu na gaya ma ɗaya ma, wannan ɗayan ma, shi wannan shi kaɗai ma ya rihe duk sauran.
Na'am. Ko akwai kuskure shi ɗaya isa.
Shi ɗaya, wallahi shi ɗaya isa.
Na'am.
Shi ɗaya kai ɗan Nijar mai ilimi ne. Mulkin Abdurrahman Tchiani ya kori Faransawa a Nijar, sojin Faransa.
Kwarai.
Babu na Amurka, babu na Faransa.
Duk sun tahi.
Faransa mun yanke da ita.
Kwarai. Shekaran jiya ma sun nemi su dawo, ya ce a'a.
Ya ce a'a. Ka gane ko?
Haka.
Ka san ba ta inda sun nemi ta inda za su shigowa duka yaƙiya.
Ya kiya. Yanzu suka ce su zo da laluma, ya ce ina.
Sun zo da laluma. Eh, wai za a maido mana duk abin tarihi wanda suka sace. Ku riƙe.
Kwarai.
Wannan shi kaɗai ma, Alhaji Bizo, babban abu ne.
Kwarai.
Aka ce su tattara. Suka kiya. A kwana a tashi tilas. Roƙon Allah da alkunutu suka tattara nasu suka bar ƙasa ko?
Kwarai kuwa.
Amurkawa aka ce su ma su tattara, su ba su garrama ba. Suka ce ku ba mu lokaci, suka tattara nasu.
Za mu Haka.
Ba dan da hutu Amurka ba. Amurkawa ba kamar Faransa ba ne. Su da suka tattara gidajen ba su roshe gidajen ba, ba su kare ko ba su bata komai ba. Faransa ko ka san bakin ciki in suka tahi ma, in ma gida ne roshe shi suke, in ma wani abu ne ɗauke suke. To wannan ma shi kaɗai ma wani babban abu ne.
Kwarai.
A cikin shekarar nan 2, Alhaji Bizo.
Na'am.
Idan muka tuna, shugaban ƙasa ɗaya daga cikin abin da ya sa a ransa, kowa ya sani takunkumi aka sa mana.
Kwarai.
Cimaka ba ta shigowa, magani bai shigowa, komi bai shigowa.
Tattalin arziki, kuɗi ma an hana su.
An hana mu, da kuɗin mu aka hana mana.
Kwarai kuwa.
Ko ba gaskiya ba? Aka tashi, faɗi ka tashi. Ka gane ko? Damana ta zo, ba a taɓa samun irin samun damana da aka samu 2023 yadda aka yi ta.
Kwarai.
Aka ce aka cire mana wuta. Ko?
Kwarai.
Mutane zahin ma ya tahi.
Kwarai.
Wata ni'ima ta sabko a Nijar.
Kwarai.
To kai in ba mulki ba ne wanda Allah yake kamna, ai da ranar mako na mutane za ta yi.
Kwarai kuwa.
Aka tashi, shugaban ƙasa tsaye da mataki. Aka ce nan gaba za a yi waton irrigation.
Babban gandari, aikin babban gandari wani.
Aikin babban gandari ga yana a yau.
Kwarai.
Yau ni ban taba cin ridi Nijar ba, tsada gare shi a A ba shi ne nake son gaya maka ko.
A ga ta nan yanzu aka so Na'am.
Mu sai dai mu ci shinkafa ta Shinuwa ko ta Pakistan. Da ridi Nijar sai minister. Yau ga ta nan kan titi kowa na ci.
Kwarai.
Ko?
Wannan wani Kwarai.
Eh, wani babban abu ne. Ba a ci ba mun yunwa ba. Duk da takunkumin da aka sa mana, shi maka ta yi tsada gaskiya. Amma a kwana a tashi yau sai dai in baka da abin hannunka.
Kwarai.
Aka tashi, shugaban ƙasa, kamfaninmu, musamman kamfaninmu na uranium. Ka san Faransa ce, shekara fiye da 60 ko?
Kwarai.
Shekara fiye da 60 ƙasar Faransa take kwasa, ni Agadas aka haife ni. Somaïr Cominak na san ko ne. Ba su kulle komi ba arewacin Nijar.
Na'am.
Uranium kin Nijar, wallahi 'yan Nijar ba su ci amfanin shi ba sosai. Sai ni kunce ne kada ya matsa musu suka yi hanya a lokacin wadda ake ce ma route de l'uranium. Ita ma da ta lalace suka yi watsi da Sai su kwasi uranium su tahi.
Suka yi watsi da ita.
Ba mu samun komi. Ai an ba da bayani a nan gidan talabijin. Riban nawa muke samu, nawa su suke ɗauka. An faɗi. CNSP suka zo suka ce ta ƙare. Kamfani wanga na uranium a yau zaman mu yake. Man fetur. Yau zaman mu mu muke, an Sonidep an ba ta 'yanci ta yi bincike har ma ta samu kaya ta tono. Abin kamar mahalki ba.
Kwarai.
In kana faɗi ma sai a ce a'a, Nijar ce ta yi wannan.
Sosai ma kuwa.
Eh, to Nijar ce ko ta yi wannan. Aka yi haka. Aka tashi, shugaban ƙasa, CNSP suka ce in sha mu Allahu matatsan mai za a yi, za a gina ta biyu a nan Doso.
Kwarai.
Abin yanzu ai ka sai yayi sanyi saboda makircin da muka samu da Shinuwa suka nuna mana. Ai kowa ya sani ko? Yo, Shinuwa ba abin da ba su nuna mana ba ko?
Kwarai.
Ku kun tashi ku ba 'yan ta'adda kuɗi, ku ce gashi kuna ba su kuɗi kuna abin nan. Wanda ai makirci ne. Kuma sai a ce Abdurrahman Tchiani yayi laifi, gwamnatin CNSP yayi laifi. Da yawa mun saurare su bisa yaran gizo, musamman wanda ba su kamar wannan mulkin. A Shinuwa ai su suka kama mana. Yau in ka kama mana kuma can kana kama ma 'yan ta'adda. Wace irin kama kan mana?
Zamba cikin aminci.
Shine ai. Shinuwan ma aka ce musu to ku tsaida. Munafukan aka ce su tai, aka kore su ko? To wani labari ne cikakke ban na bisa haka, amma dai ka gane ko, wannan shi kaɗai wani abu ne.
Kwarai.
Shugaban ƙasa ya tashi ya ce bai kamata ba muna huddo kalanzir a Nijar ya kasance ɗan Nijar mai ɗan farfaran shi ya zo famfon ya sa ɗan essence da tsada. Gwamnati ya ɗauki asarar ya rage kuɗin essence a famfo.
Kwarai.
Waye tsammani?
Ba a tsammani lokacin.
Duk ƙasashe makwabtanmu kusa da mu nan wurin mun hi su arha essence. Ba a faɗi bizo. Idan aka yi abin alheri ba a faɗi. Abu kaɗan ake jira na banza a hoto a yi ta abin nan.
Haka ne. Mutane kullum suna bibiyar inda za ka tuntuɓe sai su hiddo shi. Amma duk alherin da kai musu na shekara da shekaru Banza ne.
banza ne. Ya tashi wajen al'amarin gidan likita.
Haka ne.
Waye tsammani? Mata bayin Allah, uwayenmu, ɗiyanmu, matanmu, in suka tafi gidan likita aihuwa tashi hankali ne. Gwamnatin ga ya tsinka ya ce ya rage komi da komi, an rage al'amarin gidan likita. Amma ba a faɗi bizo. Yanzu karewa da karau. Siminti da ɗan halinka da yau siminti kana iya saye, an rage kuɗin siminti.
Kwarai. Mutane na ta gini.
Suna ta gini.
Haka.
Ba a gani. Ka gane? Ababe Ba su da iyaka, Alhaji Bizo.
Sosai ma.
Ba su da iyaka.
Sosai ma kuwa.
Mu tsaya ma Alhaji Bizo, ci maka fa. Mu ha Nijar wa ci maka ce, in dai ba ci maka ba ni kwanan ga kwana na bi cikin garin Yamai. Wallahi Bizo, ci maka da na gani, iko Allah, nace garin ga akwai ci maka, masha Allah.
Kwarai.
Ga ta nan ko ina.
Ko ina. Kuma da kuɗi kaɗan sai ka ci ka sha.
Sai ka ci ka sha. Amma ba a hutowa a faɗi. To matakan suna da yawa.
Sosai.
Ka gane ko?
Na'am.
Kuma Allah saka da alheri ga 'yan Nijar wanda suke nan suna ba da taimako ga wannan asusun. Saboda yana taimakawa ƙwarai da gaske.
Asusu na gidauniyar ceton ƙasa.
Gidauniyar ceton ƙasa, yawa.
Na'am.
Yanzu ta fannin tsaron ƙasa, ta fannin soji, Alhaji Bizo, tsaron ƙasar mu a yau a tsawon shekara 2 ya sha bamban da shekarun da suka wuce.
Na'am.
Cikin yaƙi muke. Mutane ya kamata su gane yaƙi ba a cewa kai za ka yi nasara kullum. Ba a rasa abin da za a yi. Amma irin ƙoƙarin da sojawanmu da jami'an tsaro suke yi a filin daga, ba a hutowa ana jinjina musu. Wannan kuma bai kamata ba.
Kwarai.
Muka tashi muka kulla hulɗa da ƙasashe waɗanda Faransa ta ce ba ku da izini ku kulla hulɗa da su. Aka tada mana hankali, muka yi kiran Rasha. Ba a kamar Rasha. Yau Rasha mi ta yi? Rasha ta taɓa mallaka wata ƙasar Afirka?
Ko kusa.
Rasha ba ta yi colonization kowace ƙasa ba. Ko ba gaskiya ba?
Haka ne.
Nasaru ne masu kasuwanci kamar kowa da kowa. Ba su da bakin ciki.
Haka.
Kuma duk bindigar da muke so, duk irin kayan yaƙin da muke so a yau,
ana iya samun su can.
Muna iya samun su a Rasha, muna iya samun su Turki, muna iya samun su Iran.
Haka ne.
A da a'a.
Dole sai an bi ta Faransa.
Sai Faransa. Kartushin ma sai sun auna sun gani millimeter nawa ne wanga za a saida mana Nijar. Ko bindigogin ma aka saida mana, wallahi kwaskwari ma ake na banza ne fa.
Tsohi suke karkarya.
Sai a tai sojojinmu da soja ya haka sai ga hayakin banza. A kashe, ana kashe mana sojoji.
Haka.
Faransa. Allah ya isa tsakaninmu da ita. Allah ya isa, Bizo.
Na'am.
Ka gane? Kenan wannan shi ma wani abu ne. Abdurrahman Tchiani ya zo ya ce yau duk wanda zai kama mana ya zo mu. Uranium namu ne. Mai so ya zo ya sayi, ya zo mu zamana mu yi ciniki. Ka gane?
Haka.
Wani abin mamaki yake bani. Sai a ce wai uranium kin kuma wai ba ku da hanya ku sai damawa ne. Kai ka ji da Allah, dan Allah da Annabi.
Na.
Abin naka ne fa. Amma a ce wai kakka sai damawa ne, kakka sai damawa ne. Kalanzir namu ne. Shinuwa mun gode musu. Lokacin ta jaye kiransu suka zo suka huddo mana kalanzirkinmu. Alhamdulillah. Ba laifi. Amma yanzu sai mu koma mu zamana. Wannan sata ta ƙare. Kowa yana da labari abin da aka yi. Wannan bututun namu a Benin, so nawa aka, har mutanenmu aka kama Benin, aka rihe su, aka rihe baiwa Allah mace, ba gera ba saba.
Dan dai ana son a yi sata kawai.
Dan dai a yi sata. To ashe sata kai an sha yin ta.
An sha yi.
Shinuwa, ambassador kin Shinuwa in ya zo wurin Cani yana dariya yana abin nan, ashe yayin munafi, ashe sata ake. To yanzu wannan CNSP sun tsaye da haka, kuma sai a ce a gale yanzu. Ina sauraron mutane sai a gale.
Ƙwarai.
Abubuwan mu yanzu, arzikin mu, mai so ka zo mu zamna mu tattauna da kai. Gana ka gana mu. Bizo, na mance zinariya.
Haka.
Ita ma mun girka kamfanin mu ko?
Haka ne.
Wanda zai kula da al'amarin zinariya.
Na'am.
Shekara biyun nan. Yanzu a cikin shekarar nan biyu, kada a manta, tafiya ce muke ta mu uku. A lokacin da aka so a kama mana yaƙi, ƙasa biyu suka taso suka ce wallahi in kuka taba Nijar kun taba mu.
Haka aka yi.
Mali da Burkina.
Mali da Burkina ba.
Lokacin Bazoum, ni ina Amurka. Wallahi zahin da nake ji. Wata rana ya huto cikin talabijin yana ana mishi tambayoyi bisa kan 'yan gwamnatin Mali da Burkina. Yana wata magana bisa su, abun zahin shi ne nake ji.
Yana musu kaca-kaca.
Wallahi, na ce makwabtanmu ne.
'Yan uwanmu.
A yau Makwabcinka za ka walakanta haka?
Bai kamata ba.
Ka huto kana walakanta makwabcinka, makwabcinka naka ne. Su kuma suka zo. Su ne na farko suka zo lokacin da Watara ya ce za a kama mana hari. Su suka zo suka kama mana.
Ba su kula da wancan zagi da tsohon shugaba ya musu.
Ina?
Ai sun sani. Ai Traore ya faɗi. Wata rana wani general na Bazoum ya fito wani daji da ya yi wani diskurkin shi, yana zagin 'yan Burkina, yana zagin Burkina. Wani tsohon ya gudu. Aka tambayi Traore, Traore ya ce a wanga general kin na Niger, ban yi tsammani wani general na kirki ne ba, saboda ni na san general na Niger kuma na san sojojin Niger. In ji Traore, ya ce na yi yaƙi filin daga da sojojin Niger. Ni wannan ya ce general kin ma ban san ina ya same ta ba.
Wancan na jabu ne kenan.
Eh to, bizo. Ka gane ko?
Na'am.
So saboda shi ne da aka yi juyin mulkin ma, da Cani ya zo ma, suka ce ga namu. Muka shirya, muka haɗa kanmu, muka girka abin da ake ce ma Alliance des États du Sahel, AES.
AES.
Saboda Allah ɗaya muke ma bauta, bizo. Mu ƙasashen nan guda uku.
Haka ne.
Matsalan mu ɗaya ce.
Haka ne, maƙiyan mu ɗaya.
Kuma makiyan mu ɗaya. Sabila haka muka gama ƙarhin mu, aka yi AES. Yanzu aka yi confederation, aka sa hannu bisa kundinta a nan birnin Yamai.
Haka.
Yau muna cikin tafiya ta confederation wadda ta ba mu damar ababe da dama.
Sosai.
Muna da fasfor namu na AES, muna da kartinmu da za ta fitowa. Ko ba gaskiya ba?
Yanzu ana zancen Ɗaya, kuɗi ɗaya.
banki ga ta nan za a yi. Kuɗi ɗaya. Sai dai abin bakin ciki a nan shine, bizo, mu muna magana. A yanzu da nake magana, da yawa suna cewa kai da Allah ku ƙyale shi.
Haka ne.
Bai san abin da yake faɗi ba. Wanga Cani ya ci mai kai.
Haka wasu za su haɗi sosai ma kuwa.
Ka gane ko?
Eh. Alhali gaskiya ce hora ga ta nan.
Idan kana kamnan Nijar.
Na'am.
Ka gani, tarayya bata mun laihi ba. Bazoum bai mini laihi ba. Muhammadu Isu bai mini laihi ba. Ba wanda ya mini laihi cikin su haka dai. Amma na hi son ƙasata da su.
Sosai kuwa. Wannan shine kamata a ce kowane ɗan ƙasa.
Wallahi na yi son ƙasa, na rantsa da Allah bizo. Allah bizo, ni ban yi tsammani ba zan fito ina magana har yau gani cikin talabijin ina gwada kaina huskata ana gani na ina magana. Cani ni na kare ma a ga huskata saboda ba ni magana. Nijar kin ba ta yi.
A mu ba mu yarda ka zo kuma ba mu kaka ba.
Eh to, na gane.
Yanzu ba gashin na jayo ka ka zo.
Kuma ka san dalilin da ya kani anan.
Kwarai kuwa.
Abin da ya kani ya mai ba wani abu ne illa cikon shekaru 2 na CNSP. Na ce wallahi Amurka nake ko zan biyan jirgi na in zo ya mai. Ka gane ko?
Na'am.
Kuma na biya jirgi na in koma.
Haka ne.
In dai shiga wannan bikin. Saboda alheri ne muke gani.
Kwarai.
Wannan sojawan suna aiki.
Sosai kuwa.
Amma ana musu ƴan ƙasa.
Kwarai.
Wake yin ƴan ƙasa? Kowa ya sani.
Wamu wamu ne.
Ba a cin gari sai da ɗan
Sai da ɗan gari.
Wamu wamu ne. Yanzu ababen da ake kwanan ga birnin Yamai, bari watakila za mu dawo cikin zancen. Ba abin da ban gani ba, abin da ba ni ci. Soji ba parti politique ba ne. Sojawa ba su da militant. Ba a cewa ça c'est les militants des militaires. Militant da partin soji. Soji bai da parti. Tun da suka kama mulki a yau, wane ne militant kinsu? 'Yan Niger masu kamnan Niger. Su ne militant kin sojawa. To aka wayi gari yau mutanen tsohon mulki. Ni ka gayyato ni baro ta nake fa. Mutanen tsohon mulki. Billahi allazi la ilaha illa huwa, ba su bar Abdurrahman Tchiani ba. Wanga zaman da muke a yanzu, Malam Bizo, ba abin da ba su yi. Ba abin da ba a yi. Wai ni mamaki nake. Yanzu in Cani ya ce to gashi mun saki Bazoum, bari mu bashi mulki. Menene kuke tsammani? Ba Faransa zai maido mana ba?
Sosai kuwa.
Ba Somayar za a amshiya ba?
Kwarai.
Eh?
Duk abin da an ka ƙwace musu sai a maida musu.
Duk abin da Mun koma gidan jiya ko?
Haka
To wace irin albarka, wace irin fara'a, wani irin, ni abin mamaki yake bani wallahi. Wai kai dai dan Nijar ne. Kana so ƙasar ka har yanzu ta tsaya ƙarƙashin bauta. Soja wannan sun san abin da suke yi. Kuma mu ne ba mu yabawa. Mu da ke bisa kan yaren gizo muna sauraron gwarawa, wallahi gwarawa yanda su suke yaba wannan mulkin namu da mulkin ƙasashen nan guda biyu, Mali da Burkina, mu ba mu yaba mulkin mu.
Ko kaɗan.
Dan Nijar gaugawa gare mu.
Mu banda kushewa ma mafi yawa bisa
Muna so a cikin shekarar nan biyu Abdurrahman Tchiani ya mai da Nijar Dubai.
Abin da ba zai yi ba haka.
Jama'a haba. Ai haƙuri.
Gyara ai lokaci ya ka ɗauka.
Muna cikin yaƙi. Kuma yaƙin nan mutanen da suke tsammani wadda Faransa muke, ba Faransa kaɗai ba ce. Ƙasa 27 muke yaƙi da su.
Kwarai.
Su ne ƙasashen Turai ko? Kafkinsu. Kar ka yi tsammani waɗanda ma da suke Yamai hai suna nan, muke ci musu Union European ko?
Wasu mutanen Italy, wasu na Jamus, wani duk.
Italy, ambassade ne duka. Nasara nasara ne.
Ƙwarai.
Billahi lazi.
Ai dukkan su haɗe da can.
Haka ne. To amma sojawa ne. Soji mu ne ɗan farar hula muka ɗauki soji bai da ilimi. Ka gane ko? Mu cewa muke soji bai san komai ba sai da bindiga ya tafi yaƙi.
Na'am.
Idan an ga mutum da tirayi bai san komai ba.
An ɗauke shi wani.
Eh, bai san komai ba. Amma an fi so a ganka da karabat.
Eh.
Ka gane ko? Babbar shadda da hula.
Eh.
Kai ne mai ilimi, kai ne dipite, ka kowa. Soji bai san komai ba. Haka aka mai, haka aka walakanta sojoji a Nijar.
Alhali kuma akasin haka ne.
Eh. To ka gani ko? Ababen da wannan mulki yayi, malam zo sai mu ina a yau, mu kwana a yau muna ta magana, ba su da iyaka.
Haka ne. Shi yasa ɗazu ka taɓo zancen yanar gizo da ku kuna ɗan taɓawa, kana hituwa kana bayani, ba kai kaɗai ba, akwai 'yan Nijar waɗanda ke ƙasashen waje da ke wannan ɗin. A wannan ɓangare kuma mun sani akwai su 'yan Nijar waɗanda suka sha miyar wancan tsohon mulki da aka hambare da suka gudu, suke ta ƙoƙarin shawa kashin kaji da kiran ƙarya da shaci faɗi, su dai kawo tarzoma ko tashi hankali su ruɗa 'yan Nijar ga baki ɗaya. A wannan ɓangaren me za ka ce ma 'yan Nijar waɗanda suke nan cikin gida da waɗanda suke ƙetare, yadda ya kamata su hito su jajirce akan yanar gizo, su ma suna mai dama waɗancan martani ko kuma suna tallata Nijar akan alheri da kuma sabon sauyin da aka samu?
Haka ne. Bisa yaren gizo, wallahi Alhaji Bizo, ban buye ma komi. Allah saka da alheri ga dukkan mutane saboda ina ganin su. 'Yan gwagwarmaya ba su da iyaka a yau wanda suka sa kansu. Suna hutowa, suna kawo goyon baya, kuma suna mai da murtali ga dukkan waɗanda suke suka wannan gwamnatin.
Haka.
Ba su da iyaka. Sai dai abin bakin ciki shine idan ka koma bisa kan yaran gizo a wasu wurare bisa abin nan, akwai 'yan bariki wanda suke post da dama suna suka wannan gwamnati. Kuma wannan 'yan barikin an san su. Mutanen tarayya ne, ba ni tsoron magana. Tarayya ce ta zuba kuɗi can can aka ba mutane suna bisa abin ga sun huddo article article kullum, babu ba ranar da babu wani article mai zagin wannan mulki, ba ranar da babu article mai cewa tahiyar nan ba ta da kyau. Sun zuba kuɗi ne, malam.
Ana ta karya mutane gwiwa.
Ana yi, duk abin nan namu da aka sata, kuɗin da aka sata na ƙasa, su ne yanzu ake na ana ta amfani da su. Guerre de communication muke, muna cikin guerre de communication. Ka gane ko? Sabilin haka ne mu muke hutowa, mu ma muna ba da gudunmawa, muna kawo goyon bayan mu, amma duk abin da kuma muka gani sai NSP ya wanda ba daidai ba, muna faɗi sai mu ce a wuri kaza a gyara.
wuri kaza a gyara, na gyara.
Eh, ka gane ko?
Haka.
To masu aiki bisa yaran gizo suna da dama. Ya kamata CNSP ya ƙara ba da kuzari ga haka, saboda wannan bayan Allah, wani bawan Allah ke ɗaukar talhokin shi, jiya ma na ga wani bidiyo ya ɗauka telefon kin shi yana filmin hanyoyi a birnin Yamai, yana gashi wannan gwamnatin Allah mishi albarka, ku diba ana mana gotoci, ana mana kwalta, ina kuke masu zagin? Wataƙila ba a san da shi ba ma, amma ya ɗauki telefon kin shi ya je yana ta yi. Ba su da iyaka. To amma 'yan bariki da ket za ga 'yan bariki mu wanda suka iya turanci suna hutowa suna mai da martali, ba su yi saboda suwa ai su ne suna nan cikin biro. Yanzu da nike maka magana suna nan Yamai cikin biro, suna cikin climatiseur.
Kuma suna ana tumka suna warwarewa.
Amma ai mana yau ai shi gwamnatin ya sani, sai NSP ya sani. Eh, suna nan kuma yana biyan su, ba a retar da salar ma ana biyan su kullum. Gwamnatin ga kullum yana biyan ku.
Kwarai.
Amma har yanzu kuna So tarayya ta komo.
sun ƙi su ba da kai.
Ya ba a faɗi kwanan ga yanzu aka ce Cani yana nan yana karya gidajen mutane, wai ka ji da Allah. Wai Cani yana nan yana karya gidajen mutane, mutane sun yi gini, a menene wannan? Yanzu fa abin da aka ɗauka kenan. Yanzu waton dosiyan da aka ɗauka kwanakin nan, ni da na zo Yamai ne, tun ina can aka fara, yau da na zo kwana 2 Yamai, dosiyan ne shine bisa yaran gizo, shine bisa WhatsApp, duka ana nan ana ta yi.
Rusa kaza.
An rusa gidaje, mutum ya sa san miliyon ya gina gida, ina ya samo san miliyon?
Tambaya ta farko kenan.
Wannan wurin an ce wurin gini ne.
Ta biyu.
Masu gidajen tabarma da gidajen karto wanda su da aka zo ma suka tattara suka tahi.
Dama su sun san ba.
To ba gaskiya bane, suka tahiya su. Kenan kai wanda kayi ginin katanga ta siminti a barka. Kadiba fa. Yanzu ta haka ake so a bata ba Abdurrahman Tchiani saboda wai al'amarin ganin Ceinture Verte na Yamai.
An ƙi a dubo can baya da su mutanen su suka taka doka.
Tarihinta.
Tarihi.
Ceinture Verte da aka yi ta saboda a tsare birnin Yamai ne. Ba a ce a yi gini ciki ba.
Kwarai.
To su ne suka ba da kare.
'Yan siyasa.
Kuma in ka bi tarihinta ita da kanta Ceinture Verte, tarihinta farkon duk makircin da aka yi tarayya ce. Yanzu kaga dosiyan da ake so a shafa ma Abdurrahman Tchiani kashin kaji. To ba abin da zai samu sa saboda tsakani da Allah yake yi.
Na'am.
Wanda suke cewa a mun gina gida, mun gina mu za a roshe, Allah ya isa, ba abin da zai samu shi. Kuma gyara ake.
Na'am.
Na yi yawo cikin birnin Yamai. Sai in zo wurin Ferush babu dan bara ko guda. Na ce alhamdulillah Yamai ce ko. Da ko in na koma sai a ce ma ataka on a été au Niger là, au Feu Rouge là. Mutane ga sunan sai sun rai maka mandiyan.
Mandiyan, 'Yan bara ga sunan
Le Niger c'est un pays de mendiants. Yau ko alhamdulillah ba a gani. C'est malheureux in ji turawa bizo wani abin ana abin alheri baka hutuwa ka faɗi, baka hutuwa ka goyi baya.
Ɗan adam dama butulu ne.
Yawa. Ka gani bizo ababen suna da yawa.
Sosai ma kuwa, sosai. Gashi a shagulgulla na bana da cikon shekaru guda biyu na wannan juyin mulki. Tsarin da aka bullo da shi bana an ce babu waɗansu kaɗe-kaɗe, ba wani raye-raye, ba wani kawai musulmi muke mu dukufa ga roƙon Allah, kowa ya shiga masallaci ayi addu'a, Allah ya ƙara albarka, Allah ya ja zamani, kuma Allah maɗaukakin sarki ya shige ma Nijar gaba. Wani ra'ayi gare ka, ya kake kallon wannan sabon salo na tuni da ranar da aka yi wannan juyin mulki? Tunda wannan sabon salo ne aka bullo da shi a Nijar, kullum an ce za a tuni da wata rana mai girma to za a tara makaɗa ne a kiɗe-kiɗe. Wanga karo kuma an ce kawai a mai da al'amari ga Allah.
Yau to ai mai tsoron Allah, Allah ya ba mu mutum mai tsoron Allah bisa karagal mulki.
Na'am.
Shugaban ƙasa Allah ya ba mu wanda ke tsoron Allah.
Masha Allah.
Wanda ke tsoron cin amanar ƙasa.
Masha Allah.
Wanda ya fito ce in na ci amanar ƙasa Allah ya saka mata.
Haka.
Wannan bai isa ba. Kuma musulmi muke. Yanzu ya kamata mu bida'a. Ana kashe mana mutane, ana nan karnan farautar turawa ba Cani ya ce a bar yan ta'adda, ba yan ta'adda bane.
Na'am.
Yan haya ne.
Yan bindiga daɗi.
Yan bindiga daɗi. Kuma nan ma zan komo.
Haka ne.
Saboda ɗiyanmu ne ke wannan fa. Sarakan gargajiya kowa ya sani ɗiyanmu ne, ɗiyan garin ne ke wannan abin fa.
Na'am.
To salo ne wanda ya nuna cewa Nijar ƙasar musulmi ce. Muna cikin yaƙi, muna yin rishi wani lokaci. Bai kamata ba ne mu huto muna nuna bida'a muna abin, a'a. Mu koma ga Allah mu roƙe shi. Mu roƙe shi ya ƙara kawo mana kwanciyar hankali.
Na'am.
Ya hudda mana wannan masiba ta ta'addanci.
Na'am.
Mu roƙi Allah ya kumyatar da munafukai, Allah ya kumyatar da waɗanda ba su ƙamnan Nijar, 'yan Nijar da ke nan da wanda ke tare. Saboda shi bature baya ƙamnan Nijar. Ba wani abun mamaki To amma naman wanda ba su ƙamnan Nijar, Allah Ubangiji ka shirya su.
Ko kaɗan, ko kaɗan. Amin.
Ka maido su bisa hanya.
Amin.
Saboda naka naka ne. Allah wadan nakan ya lalace ko? To naka naka ne. Mu yi salloli. Shugaban ƙasa wato ya yi jawabin shi na cikon shekara 2, ko ba gaskiya ba? Mu kuma 'yan ƙasa abin da ya ce mu yi shine shiga masallatai, kuma duk lokacin da muka yi sallah mu roki Allah ƙasar mu ta kwanta lafiya. Amma a tahi a yi bida'a wannan ba lokacin shi bane. Saboda shine da na ce maka sojojin nan sun san abin da suke yi.
Kwarai.
Inda farar hula ce wata babbar bid'a za a yi.
Kwarai.
Duk da ana mana kashe-kashe tun lokacin su ma ba ana mana kashe-kashe ba. Kullum bid'a suke, bid'a ake. Sai a zo a yi ta zuba kuɗi a yi mashadda haka. Kai bisa kana nan kuɗin shinkafa kama ina ji oyar an yi retar da salar ba a biya ba. Kaga mutum yana hakan ga yana ta zuba kuɗi a lokacin.
Kwarai.
Alhamdulillah, wannan ya nuna ma duniya Nijar ta dogara ga Allah. Shugaban ƙasar mu musulmi ne.
Sosai.
Duk magana da zai yi sai ya ce insha Allah.
Haka ne.
Ce sai da yarda Ubangiji. Menene muke so? Mun roki Allah ka ba mu mutum mai tsoron Allah, mai tsoron Allah, mai ƙamnar Allah, mai san addinin mu.
Kuma mun samu.
Mun samu.
Na'am.
Kuma yau gayi ya fito da salo ya ce wata bid'a dan Allah kuma da ta gefe ɗaya. Mu ci gaba da salloli.
Na'am.
Saboda har yanzu ana bayan mu.
Na'am. Kasancewar ana bayan mu, shi sha'anin tsaro wannan na Nijar, a ganin ka yana ana iya samu a ciwo ƙarshen shi gaba ɗaya kwata-kwata game da wannan tahiya ana saƙa wasu na warwarewa, muna da minahikai ko ina a cikin 'yan horar hula, a cikin 'yan jarida, a cikin sarakunan gargajiya, a cikin suwa-suwa dai. Wai ya za a
Ana iya. Ana iya. Ka sani abin da ya sani ce ana iya. Ai na gaya maka dazu. Wannan da kake gani bisa kan babur suna wannan ababe. Yan gari guda ne, sai ka tashi a yan gari guda matasa. An ba su kuɗi, an sa sun sha ƙwaya, sai su huta cikin dare su je su yi ɓanna, su gudo cikin gidaje, a sa su cikin gidaje a ɓoye, su huto da sahi kamar ba su yi komi ba. Alhali uwayensu sun sani.
Danginsu sun sani.
Eh, ni ba na ɓoye ma komi. Yawancin abin da ake a nan yammacin Nijar, nan wazar Tilaberin nan, wallahi a bincika. Ta'addanci a jihar Tilaberi, 'yan Tilaberi ne. Na ce Tilaberi, jihar Tilaberi. Ka gane ko?
Suke.
A bincika, ɗiyanmu ne. Ko ba gaskiya ba? Su ne ake ɗoka a ba su kuɗi su tashi su yi wannan abu. Bisa nan wurin ga ka taba gayyato sarkin musulmi, sarki wanga a Ambali.
Sarki Hambali.
Ya taba yi wannan magana.
Kwarai kuwa.
Ya ce da sanin sarakan gargajiya.
Kwarai.
Da sanin kowa da kowa. Kai baka ga ɗanka ba, ɗanka ya tafi yana kawo maka kuɗi. Ya je ya kashi, sai ya zo ya ɓoye. Sojawa su zo ana neman shi, ka ce baya nan. A buga, a huddo doka. Kuma yana kira ga shugaban ƙasa. Lalle yana da tausai. Akwai tausai gare shi, amma billahi lazi ɗan Nijar sai ka ja kunnen shi.
Sai da sanda.
Ba mu cikin mulkin demokaradiyya. Dan mutane su sani, Ibrahim Traore ce mu cikin revolution muke, ba mu cikin mulkin demokrasiya. Ko ba gaskiya ba? Ka ku ɗauko mana zance. To mu ma nan muna cikin refondation. Ba demokradiyya ba ce har yanzu. Refondation muke kenan, duk abin da zai kawo gyaran ƙasar mu, kwanciyar hankalin mu, ceton ƙasar mu, gwamnati yana iya bugu.
Kwarai.
Shugaban ƙasa na yi kira gare shi ya fara bugu. Wallahi sai ana bugu. Wannan ababe ko bisa yaran gizo, ababe da dama da ake huddowa a yau. Abdurrahman Tchiani bai so ya ce gashi gashi, mutane ba abin da ba su faɗi, ana ƙyale su. Ya ake cewa a bugi gawa mai abin nan?
Dan mai rai ya ji tsoro
To, sai an yi haka fa.
Ko a tauni tsakuwa in ji Hausa.
Yawa, akwai suna cikin birni Service secret namu sun sani ko kai wane ne, telefon kinka ka ɗauka ka yi magana, an san daga ina kake kuma an san ko kai wane ne.
taitayinta. Kwarai.
Sai ana bugawa. Ba mu cikin mulkin demokradiyya, mulkin soji muke ciki, kuma mulkin soji ne wanda yake cikin yaƙi.
Haka ne.
Waɗanda suke ce mana droit de l'homme, wanda suke ce mana abin ga liberté de presse, liberté d'expression, su ba mu lahiya. Wata liberté d'expression in akwai ta, hankali babu kwance, wace irin liberté d'expression? Da kun ji wata kafofin labaran ƙasashen Turai sun huto suna zagin Niger, kuma sai ku ɗauka kuna yi. Ni bizo wanda ke ƙasar waje ma in yayi haka shikenan, ƙasar waje yake. Me wanda ke nan birnin Yamai fa? Kai kana birnin Yamai kana relais kin abin da France 24 ta faɗi, kana relais kin abin da RFI ta faɗi. Le Niger on a tué tel militaire, an yi haka, kana ta partage, kana murna.
Cikin murna.
Kana murna an kashe sojoji.
An ce Niger ko Niger ta yi hasarar kaza, kuɗinta da wuri kaza an ruhe, kana jin daɗi.
Kana jin daɗi, kai kana baza, kana baza. To irin waɗannan il faut les prendre, hein. Non, il faut sai ana bugawa. Ni ina kiran CNSP fa, wallahi ina kiran CNSP a tashi tsaye. Shuru shurun nan shi yasa gashi wai har wata marche ake so a yi kwanan ga.
Marshawa.
Ina shi labari wai ana faɗi bisa yaran gizo aka ce wai za a marche a ce ma Abdurrahman Tchiani ya saki Bazoum, kuma a tsaye da kare gidajen mutane. Ka ji fa an fara samun ya fara fa kai. An fara hutowa da abin fa, ana so a maido mana abin na da.
Haka ne.
Ka gane ko? Sai an tashi tsaye an buga. Kuma Masu mai gari, mai gari.
Masu gari ruwa da masu unguwanni.
Su ya kamata a sha kunnensu. Wanda aka kama da hannunsa aka ga wani dan uwan shi ko dan shi a ciki, wallahi a mishi hukunci.
Daidai doka.
Zai doka. Alhaji Bizo, wannan bayan Allah ba a si dare da rana. Ku kuna nan cikin climatiseur, sai ku tashi ku ɗauki talho, kuna bisa WhatsApp, kuna bisa Instagram, Facebook, kuna yin ababe a nan cikin climatiseur na gwamnati. Gwamnati la fin du mois ya ku, amma kuma kuna contre kinta. Ku ne za ku ɗauki wannan labaran kuna bazawa. Kenan en conclusion, sai ana bugawa. In muna so mu kawo ƙarshen shi kuma sai ana buga, wallahi mu koma hanyar jan kunne.
Na'am.
Dan iko iko ne, a bar wasa da iko.
Haka ne.
Wallahi Bizo.
A ɓangaren mu 'yan jarida, kasancewar kai kana tsohon ɗan jarida, ka san duk irin hanyoyin da ya kamata a ce 'yan jarida sun yi amfani da su saboda isar da saƙo mai inganci, nemo cikakken labari, sannan kuma ba a tozartar da ƙasa ko kuma walakantar da ƙasa a cikin labaran da ake badawa. A nan wurin akwai wani jan hankali za ka yi mana mu 'yan jarida saboda kan mu kauce hanya, dan ko ta nan ma akwai munafikan, akwai waɗanda ma ke goyon bayan wancan tsohon mulki da ke takun saƙa da gwamnati.
Akwai. Na gode, ka taɓa mai da ke min kai kai. Wallahi na gode Bizo. Da farko dai mu karatun da muka yi na mu dai da muka yi aiki a kafofin labarai na gwamnati. Ka gane, ni da kai a yanzu na wannan kafar labarai ta gwamnati ba mai zaman kanta ba.
Ta gwamnati.
Wato an horar da mu mu yi magana fi sabilillahi, mu yi magana ta wadda gwamnati ya sa manufa ta cin gaba, ta ci gaba. Kuma duk abin da za mu yi na kawo haɗin kan 'yan ƙasa, unité nationale, babban nauyi ne bisa kanmu.
Haka.
Duk wata kalma, duk wani abu da zai sa ya nuna bambancin kabila, an ce mana in muna magana ko muna ba da labaru mu yi hankali da shi, mu yi watsi da shi.
Haka ne.
Ka gane ko? Eh, dan jarida yana da babban nauyi. Quatrième pouvoir ake cewa ko? To ashe ko babban nauyi ne bisa kanmu.
Sosai.
Ballantana a wannan lokacin. A wannan lokacin ne ɗan jarida ke da babban nauyi, saboda ana so ya kama ma wannan tafiyar ta tafi daidai.
Na'am.
Ɗan jarida babban nauyi. Alhaji Bizo, an san ka. Ana buƙatar in ka huto kai magana ana sauraron ka, an san magana ce mai ma'ana. Amma kakka huto ka ɗauko magana wadda ba ita bace ba, baka tabbatar ba da haka kuma ka zo ka faɗe ta. Babban nauyi ne bisa kanmu.
Kwarai.
To a nan gidan talabijin ni na san ko me yasa a nan, ko da yake Télé Sahel a yau ta samu wani yanci wanda a da ba ta da. Mu a zamaninmu ba mu iya magana. Wai dan in gaya ma ne kuna da babban nauyi.
Na'am.
Kuma kuna iya abu da dama a yau ku kawo goyon bayan ku ga gwamnati, ku kawo gudunmawa, nake so in ce gudunmawa. Ka gane ko? Saboda talabijin ce ta gwamnati. Masu zaman kansu a yau ina kallon su, su ma ya kamata a bi su, a dinga biya su. A kwanakin can ina Amurka, har na yi magana bisa yaran gizo, wata talabijin mai zaman kanta wadda ba na faɗi sunanta ba, ta gayyaci mutum huɗu suka yi deba, mutum huɗu. Na rantsa da Allah Bizo, mutum hudun nan kamar dai kashe ka ɗauko 'yan tarayya ne wanda ba su kamar mulkin CNSP bisa plateau a nan da la ville de Niamey.
Suka yi abin nan kaca-kaca.
suka yi ma CNSP kaca-kaca, Suka ma gwamnati kaca-kaca. Na ce Niger lalle mana da liberté de presse a yau. Tana nan, ba ni son faɗin tashar, a nan Yamai ina can na kalle ta, har na yi magana bisa yaran gizo.
Watakila saboda ba a girka hukumar sa ido akan aikin jarida ba, tunda aka yi juyin mulki waccan hukumar sa ido ta 'yan siyasa ta aka rusar da ita.
Ba a yi wata ba.
Kuma yanzu ba su girka wata ba. Watakila wannan din shi yasa su masu zaman kansu.
Shi yasa su wanda suka ga abin da suka ga dama yau ya shi nace maka ai to ai ba mu cikin mulkin demokratiya ko.
Tunda ba mai samu su
Na gaya ma da zuba demokratiya, mulkin soji ne ko.
Kwarai. Amma shi ministan sadarwa ya kamata a ce Ya yi magana.
yayi magana. Bai magana ba ko.
Na'am.
Kuma mulkin soji ne, suna iya zuwa su ja kunnen su. Ku yi hankali, wannan mu mulkin soji ne.
Kwarai.
Sai an yi hiran sai Wani sai take tare To tunda babu ita yau, ai su sojoji suna nan.
ONC. Observatoire. Kwarai.
So shi demokrasiya sani babu cikin demokrasi. Ba a hana ba in kuka gayyaci mutum biyu wanda za su zargi Cani, ku kawo mutum biyu wanda za su defender kin Cani.
Na wancan ɓangare. Kwarai.
Aka zo kaca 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 saboda dan alawus da ake ba wannan mutanen bayan Allah conseiller. Saboda shi ba irin abin da faɗi.
Conseiller kin nawa suke, me ake ba su? Député Niger, ka san nawa ake, député Niger nawa ake ba su? Dipitocin Niger har kuɗi ake ɗauki miliyan 5 ake ba su su je su sayi mota ko su yi wani abu. Wannan abin duk 'yan Niger ba su gan shi ba. Amma wannan bayan Allah conseiller wanda suka fito daga Bilma, daga Tasker, daga Ayorou sun zo Yamai. A ba su 300 mille, ana bakin ciki, ana a cani ba mu da kuɗi, menene menene. Abin kunya fa. Wani bi in kashi mu muna wani abu, Alhaji Bizo, abin da kunya. Kenan wannan observatoire kin da kike cewa a kamata a kafa shi. Ba dan kuna talabijin mai zaman kanku ba, ba a hana ku ba ku kawo mutum ya yi zargi, amma kuma ku kawo mutum wanda zai defender. Amma abin sabotage ne. A zo ana zargin CNSP, ba wanda zai zo yi defender kin CNSP.
Ba wanda zai cece su.
Come on, man.
Bai kamata ba.
Ba a ina.
Na'am. A cikin duka wannan tahiya a jimilce, nan ɓangare 'yan jarida, wancan ɓangare 'yan horar hula, na haka masarakunan gargajiya, nan su ma 'yan CNSP din su kansu, kuma ana tahiyar duk cikinmu akwai masu warwarewa, akwai masu tumka, akwai masu warwarewa. Bisa ga haka muke son mu san, idan aka tambayi ka shawara, wace irin shawara za ka ba da wadda za ta iya ta sa a samu haɗin kai, tahiyar ta yi kyau, kuma waɗanda suke munafikai a ciki su daina?
Kamar ka ce a cikin gwamnati da CNSP?
Ko ina, cikin CNSP, cikin gwamnati, cikin 'yan gari, cikin horar hula, cikin 'yan jarida, duk ko ina ba a rasa mai gurbi, 'yan wake guda mai bata iri.
To irin wannan abin da ya kamata shine a saurare su a ji menene suke nufi, me suke nufi. Kuma Alhaji Bizo, in dai akwai haɗin kai tsakaninsu, ni ban gani abin da zai kawo ba wannan yana walwalewa. Ya kamata duk wanda aka gani aka yi ana tumka yana walwalewa, Alhaji Bizo, ya kamata a ɗauki mishi mataki. Bai kamata a riƙe mutum haka ba. Ka gane ko? In cikin gwamnati yake, in cikin wani abu yake, aka gani yana kawo matsala a cikin wannan tafiya, ya kamata a san yadda aka yi da shi. Ka gane ko? Saboda duk wanda ya zo yana sabotage, bai kamata ka riƙe shi ba. Kada ka ji zahi, kada a yi kunya, kuma ka a yi tausayi. In cikinsu akwai waɗanda suna nan suna ɓata tahiyar, a san matakin da aka ɗauka musu, ai ba laifi ba ne. Ka gane ko? In an jawo hankalinsu ba su lura ba, ba su gane ba, a san irin matakin da aka ɗauka musu. Amma ba a rasa, Alhaji Bizo, wannan abu, babu mulkin da za a yi a ce babu masu abin nan. Amma wanga na Cani, abin yayi yawa, yayi yawa ne. Ka gane? Cani ba abin yayi yawa. Ƙasa 27 ba ta ƙamnar Cani. Ka gane ko? Gashi 'yan parti politique waɗanda aka amshe ma romuwa, wanda suke cin makaroni da salati da nama mai abin nan mai romuwa, ka gane, a da an amshe wannan duka, ba za su yi kamnar Cani ba har abada. Ba wanda zai kamnarsa.
Ga karnukan horata.
Ga sunan.
Su ma gewayen mu duk.
Gewaye kenan, duk tumkar da aka yi, waɗannan su ne za a bin. Amma ni ina so a yi raskwana fa. Wallahi a koma fonction publique. Parce que duk masana masu ilimin mu ba mutanen CNSP ba ne, ba tare da soji suke ba. In gaskiya ta zo a faɗe ta. Ya beaucoup de sabotage dans l'administration. Akwai sabotage da ake. Saboda yawancin ma'aikatan gwamnati an san wace jam'iyyar siyasa suke biye da. Kuma har yanzu suna ma jam'iyyunsu aiki.
Kwarai. Kuma su sun nace dole sai an komo demokarasi.
Sai an komo demokratiya. Allah tsine mata. Ka Allah Ubangiji ya maida mu gare ta.
Amin ya rabbi.
Kuna nan kuci a saki Bazoum. Ku kun hisu sani ne, su suka san abin da yasa suke riƙe da shi. Wai a sake shi, a mashi sara a sake shi. Su suka sani, shi ya sani. Ku sa ido ku yi kallo. Wannan mutanen sun san abin da suke, Alhaji Bizo.
Kuma yau abin da ya kamata a ce kowane ɗan ƙasa ya sa a kan shi, kamar bayanin da kai a farko, komi ƙamnar da kake ma wani ɗan ƙasa, to ka tabbata ka sa ga ranka cewa ya ka hi son ƙasar ka da shi.
Shine fa.
Saboda ba dan kana son shi ba za ka yadda ƙasar ka, duk abin da zai amfani ƙasar ka ka maida shi baya, ka sa abin da zai amfane shi shi a gaba. Wannan bai kamata ba.
Alhaji Bizo, Cani tahiya zai ya bar ƙasa ga ko?
Kwarai, wasu sun tafi kahin shi.
Kafin shi.
Bayan shi ma za a tahi.
Za a tahi. Niger tsaye take ko? Ba Cani za ka dibi ba, ka dibi ƙasarka.
Kwarai.
Ka gane ko? Mu da muke nan muna gwagwarmayar nan, Wallahi ba Cani muke dibi ba, saboda abin da Cani yake nan yana kulla yana yi muka gani. Mu dai watakila mun tsufa, amma ɗiyanmu, jikokinmu da tamakunanmu su za su ci amfanin Nijar.
Jikokin.
Cani zai maika Nijar, Nijar wadda take da 'yancin kanta, Nijar wadda ɗiyanmu, jikokinmu, tamakunne za su tardo ta ƙasa mai arziki, ba ƙasa wadda take ƙarƙashin mulkin mallaka. Cani tahiya zai.
Haka ne.
Duka mutanen ga na CNSP me suke yi?
Duk mu da annan muna ta gwagwarmaya.
Tahiya zami.
Ta ya za mu yi?
Shi kan shi ya fito ya yi magana. Kuma abin da mutane ba su gane ba, Alhaji Bizo, wannan bawan Allah shekarar shi 12 kalkashin mulkin nan na 'yan tarayya.
Na Demokarasiya.
Demokrasiya ko, ya san su kar, kuma ya ga abin da ake.
Kwarai.
Kai, Allah ya ba mu shugaban ƙasa wanda ya yi aiki kalkashin shugabanni biyu shekara 12, ya ga duk makircin da suke yi, ya ga duk irin ababen da suka yi. Abin ya kai har ya ce ni ba na rihe ido na ban ga can makabta.
Ya isa.
Ya tashi safiya ɗaya ce, wallahi duk abin da take zama ta zama, ƙasa ta Nijar sai na cece ta.
Kwarai.
Ran sai sa gaba. Ranar da ya ju mulki Faransa, duk duniya ce ta yi sai an zo an yi bambarin shi ko.
Kwarai kuwa.
Ya ɗauki wannan risk kin, Allah ya sa sojojinmu kansu ɗaya, kansu ɗaya. Allah saka muku da alheri. Allah ya tsare ku.
Amin ya rabbi. Amin ya rabbi.
Suka zo suka ce macani kai ne mun kama ma, kuma ba abin da za a yi.
Haka ta tabbata kuma har yanzu.
Haka ta tabbata ko, Alhaji Bizo? To kenan wannan sai dai in ce Allah dai ya kama ya karɓi addu'o'in da muke yi.
Amin ya rabbi.
Ka gane ko? Sai mu ci gaba da muna maganganun gana mu ci gaba da yi irin gudunmawa da muka iya kawowa kenan. Amma Alhaji Bizo, waɗanda ba sa kamar wannan mulkin ba sa da iyaka.
Haka ne.
Allah dai ke riƙe da shi, Allah kuma dai ke riƙe da wannan ƙasar tamu.
Insha Allah. Allah ya ci gaba da riƙe mana ita.
Amin da Rasulullah.
Kasancewar lokacin namu da aka ɗiba mana ya kawo goshi, kira na ƙarshe zuwa ga al'ummar Nijar, ga magabata.
To. To. Kira ga 'yan Nijar. Ina kira ga 'yan uwana, dan Allah dan Annabi mu yi haƙuri, mu so ƙasar mu. Turawa ke cewa da turanci ba a waina kwai sai an fasa kwai.
Kwarai.
Ko ba gaskiya ba? Allah ba mu mulki a yau wanda ya kamata mu kama mishi. Haƙuri ya kamata mu yi, don shekara 2 ba komi ba ne ga mulki bisa kan ɓannar da aka yi shekaru fiye da 60. Gyaran ɓannar shekara fiye da 60, gyaranta a shekara 2 akwai aiki.
Kwarai.
Kuma yau muna fuskanta al'amarin tsaron ƙasa. Kuma su magabatanmu, abin da nake fata gare su, ga kishin kishin da na ji mutane na gaya mini, shine dan Allah a yi ƙoƙari maza maza a tabbatar da shari'ar gaskiya. Maza a yi ƙoƙari shari'a ta Niger, justice ta Niger ta samu 'yancin kanta, kuma a tsaye da shari'a, wanda ya yi laifi a gurfanar da shi a koti, ko kai wane ne.
Na'am. Kwarai.
Haka na ji 'yan Nijar suna ce mini, Ataka, kai ne ke magana, kana macani magana, muna jin ka kana ce tani da na ce ni zan faɗi, amma na san shari'a Nijar akwai shari'a, amma ka faɗi
A da a gyara.
a gyara.
Na'am.
Allah Ubangiji ya saka muku da alheri, Alhaji Bizo.
Amin. Amin. Amin.
Allah Ubangiji ka tsare mana gwamnatinmu.
Amin ya rabbi.
Allah Ubangiji ka tsare sojojinmu da ke filin daga.
Amin ya rabbi.
Allah Ubangiji ka aza su bisa kan duk wani munafiki.
Amin ya rabbi.
Allah Ubangiji ka shirya da 'yan Nijar wanda har yanzu kansu na cikin tukunya.
Amin ya rabbi.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam. To madalla, masu kallon mu da sauraron mu, kamar yadda kuka ji, haka ne wannan tattaunawa tamu ta kasance tare da wato abokin aikin mu, dan uwan mu, dangin mu, cewa da Muhammad Ataka, tsohon dan jarida ne da ya aiki a nan gidan rediyo da talabijin na wato ORTN a can wancan lokaci, RTN a yanzu. Kuma a yanzu haka dai yana ƙasar Amurka da zama, amma ya kawo mana ziyara a nan gida Nijar domin ya zo gida tsohon kashi, ya zo tare da danginsa, 'yan uwansa, Aisha gulgullan cikon shekaru guda 2 na jagorancin majalisar ceton ƙasa a Nijar. Kuma akan haka muka gayyato shi a wannan zaure, ya karɓi kiran namu. Kun ji yadda tattaunawar ta kasance, kun ji bayanan da ya yi da kuma irin kira-kirayen da ya yi. Da fata Allah maɗaukin sarki zai sa su yi tasiri a zuciyarmu na mai kyau, mu ɗauka mu yi aiki da shi, wanda kuma aka yi kuskure a kai, ajizanci ne na ɗan adam, sai a gyara. Allah maɗaukin sarki ya taimake mu, ya taimaki ƙasar mu Nijar. A nan za mu rasa aya game da wannan tattaunawar, sai kuma a wani lokaci na gaba idan mai kowa mai komai ya yarda za mu gayyato wani ɗan ƙasan shi ma mu tattauna da shi.
To, madalla, Ubangiji Ilahu Jalla mai duka ya saka da alkhairi.
Ɗan gwagwarmaya Muhammad Ataka kenan masu sauraro kuka saurari tattaunawa ta musamman tare da ɗan jaridan nan Malam Bizo Abubakar na gidan rediyo da kuma talabijin na Télé Sahel, gidan talabijin na ƙasa kenan, inda kuka saurari sashin Hausa na Télé Sahel tare da Bizo Abubakar tare da ɗan gwagwarmayan nan, wanda a yanzu haka dai suka gudanar da wata tattaunawa ta kimanin sa'a guda, wacce aka tattauna akan al'amuran da suka kai suka komo cikin shekara 2 nan da karɓar mulki na shugaban ƙasa Janar Darme Abdurrahman Tchiani. Kamar yadda dai muka sani, Muhammad Ataka ya dira a jamhuriyar Nijar makonni 2 baya, wanda ya shafe mako guda a jamhuriyar Nijar ɗin domin ganin yadda ya kamata, ko kuma ya mace yadda al'amarin zai kasance a cikin shekara 2 na shugaban ƙasar Janar Darme Abdurrahman Tchiani, inda yanzu haka dai suka gudanar da tattaunawa mai ma'ana tare da Bizo Abubakar kamar yadda kuka kwashe kimanin mintuna 50 kuna sauraron wannan tattaunawa mai fa'ida da kuma ma'ana, wanda ya tattauna akan batutuwa da dama waɗanda suke da alfanu, inda ya fara da bayyana waye shi, inda ya bayyana muku waye shi, daga ina ya fito da kuma daga inda yake, da kuma meye masomansa, me ya faru bayan da ya ji an yi juyin mulki a jamhuriyar Nijar a yayin da yake ƙasar Amurka. Shi ma dai ya magantu akan wannan tambaya da Bizu Abubakar ya masa. Haka zalika akwai batun yadda ya kamata 'yan gwagwarmaya a yanar gizo su kasance domin ci gaba da kawo goyon baya ga wannan gwamnati mai albarka ta CNSP. Duk dai ya yi bayani daki-daki, dalla-dalla. Haka zalika ya yi jan hankali ga 'yan jarida, inda ya ja hankalin 'yan jarida akan irin al'amarin da ya kamata a ce sun yada da kuma abin da bai kamata ba, tare da shawarwari domin a gudu tare a tsira tare ga masu warware tufkar da ake nan ana yi a cikin wannan tafiya ta girka sabuwar jamhuriyar Nijar kamar yadda dai kuka saurara. Haka zalika ya yi kira ga 'yan ƙasa a ƙarshe kenan tare da magabatan ƙasar jamhuriyar Nijar kamar yadda dai kuka saurara. To wannan dai shine raskwanan tattaunawar da Muhammad Ataka suka yi tare da ɗan jaridan nan Alhaji Bisu Abubakar kamar yadda kuka saurara. A yanzu haka dai Muhammad Ataka ya dira ƙasar Amurka kamar yadda muka sani. Wannan tattaunawa ta zo muku ne a yau ɗinnan domin sai a yau ne muka same ta kuma muka samu damar ɗora ta a cikin wannan tasha ta mai albarka ta Hausar mu TV. Masu sauraro, za mu so mu haɗa comment section domin jin tsokaci da kuma comment a cikin wannan tasha ta mai albarka ta Hausar mu TV. Fatan mu dai har kullum Allah Ubangiji ya tishe mu alkhairi, ya kuma yi mana gamdakatar, sannan ya zaunar da ƙasashen mu lami lafiya, ya kuma kawo mana ɗauki a dukkan al'amuran mu. Muhammad Ataka, Allah ya ƙara daraja da ɗaukaka da nisan kwana tare da fatan cikawa da imani da kuma dacewa da aljannatul firdaus sakamakon gwagwarmaya ba dare ba rana tare da jihadi da kake yi a koda yaushe. Ilahu jalla mai duka ya dafa. Masu sauraro, sai mun ji daga gare ku. Da wannan za mu ce bisalam, a huta lafiya daga tashar Hausar mu.